Tarayyar Turai da Isra'ila sun cimma yarjejeniyar ba da damar shigar da kayan agaji Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Amurka ta janye takunkumi ta ɗaurawa ƙwararriyar jami'ar ta. Wata kotun Afirka ta Kudu ta yanke wani jami'in ɗan sanda hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan kaso. Jami'an Tarayyar Turai da Isra'ila sun cimma sabuwar yarjejeniyar ba da damar shigar da abinci da man fetur da ake buƙata a Gaza, in ji babban jami'in kula da harkokin waje na Tarayyar Turai a daidai lokacin da Isra'ila ta kai hari ta sama da ya kashe yara 10 da manya 5 da ke jiran kulawar likita ƙofar wani asibiti. Sanarwar ta zo ne a yayin da ake fatan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a cikin wa'adi na nan kurkusa ya fara dusashewa, a daidai lokacin da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke shirin barin Washington bayan ganawa da shugaba Donald Trump. Duk da haka, jami'an Amurka sun yi fatan sake fara shawarwari da Masar da Qatar da ke shiga tsakani tare da wakilin fadar White House Steve Witkoff zai iya kawo ci gaba. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya shaida manema labarai a birnin Kuala Lumpur na ƙasar Malaysia cewar sun kusa cimma matsaya fiye da kowane lokaci a baya, amma kuma sun fahimci cewa akwai wasu ƙalubale. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Washington da ta janye matakan ƙaƙabawa ƙwararren Majalisar Ɗinkin Duniyar takunkumi, wadda ta sha zargin Isra'ila da aikata kisan kiyashi a Gaza kuma ta soki manufofin Amurka akan yaƙin da ake yi a yankin. Babban jami'in kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya kuma yi kira da a dakatar da kai har-hare da barazana ga jami'an hukumar ta duniya da na sauran cibiyoyi na ƙasa da ƙasa kamar Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya, waɗanda su ma alƙalanta ke fuskantar takunkumin Amurkan. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a jiya Laraba ya sanar da cewa Washington ta sanya takunkumi kan ƙwararren majalisar ne saboda dagewarta na ganin an ɗauki matakan kotun ICC kan jami'ai da kamfanoni da ma shugabannin Amurka da Isra'ila. Ya zuwa yanzu dai ba a bayar da cikakken bayanai akan abin da takunkumin ya kunsa ba. Wasu 'yan bindiga sun sanar da cewa wasu mutane ɗauke da makamai sun kashe wani magajin garin Honduras da ke tsayawa takara a ƙasar ta tsakiyar Amurka mai fama da tashashen hankula. A daren Laraba ne dai wasu 'yan bindiga suka ɗauke magajin garin na San Isidro, Francisco Martinez, daga cikin motarsa a garinsu. An gano gawarsa a kusa da filin wasan ƙwallon ƙafa da harsasai masu ɗimbin yawa a jikinsa a yau da safe, a cewar 'yan sanda. Magajin garin mai shekaru 45 da haihuwa yana neman sake tsayawa takara ne a jam'iyyar adawa ta National Party a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi da ke tafe a ranar 30 ga watan Nuwamba. Ya zuwa yanzu dai 'yan sanda na gudanar da bincike kan musabbabin kisan magajin garin, kamar yadda kakakin 'yan sandan Miguel Martinez ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Wata kotun Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 15 akan wani tsohon ɗan sanda bisa laifin kisan wani matashi mai fafutukar yaƙi da wariyar launin fata a shekarar 1987, a wani hukunci da ba kasafai ake samunsa ba kan irin waɗannan laifuffuka. A cikin shekarar 2019, Johan Mare ya amince da kashe Kaifus Nyokwa, memba na Majalisar Ɗaliban Afirka ta Kudun, a wani gari da ke gabashin Johannesburg. Alƙalin babbar kotun Papi Masopa ya ce ko kaɗan Marais bai yi nadamar aikata wannan laifi ba, inda ya sanar da yanke hukuncin ɗaure ɗan shekaru 66 da haihuwan a gidan yari na tsawon shekaru 15. Nyoko yana kwance tare da abokansa uku lokacin da jami'an 'yan sanda suka kai farmaki gidansu suka harbe shi har sau 9, in ji rahoton. Ya rasu ne daga raunukan da ya samu daga wannan bindigan. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya ta yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen rikicin ƙasar sakamakon rahotannin da ke nuni da cewar farfado a watan ana sake farfado da mayaƙan sa kai a birnin Tripoli da kewaye, lamarin da ya haifar da fargabar sake barkewar sabon rikici. A tsakiyar watan Mayu an yi arangama tsakanin dakarun da ke biyayya ga gwamnati da kuma wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke son a tarwatsa gwamnati a babban birnin na ƙasar Libya. A cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin sada zumunta na X, ofishin shirin taimaka zaman lafiya na majalisar ya ce an samu rahotannin ƙarin horar da jami'ai a sassa daban-daban na ƙasar. Masu sauraron mu, labaran duniyan kenan.
An gaida Zainab Muhammad Abubakar wadda ta fassara ta kuma karanto mana su daga nan sashen Hausa na DW.
DW.
DW harkokin yau.
To gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda wasu ƙasashen Afirka guda huɗu suka fara aiwatar da tsarin dokar zirga-zirgar jama'a da hajojinsu da ma fasaha ba tare da wani shinge ba a ƙarƙashin wata yarjejeniya da aka rattaba a shekarar 2009. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa za a ji yadda ake samun ci gaba a tattaunawar da ake yi a yanzu haka a birnin Doha na wato ƙasar Qatar don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin tsakanin Isra'ila da Hamas a yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza na Falasɗinu. A fagen shirye-shirye kwa za mu kawo muku shirin dandalin matasa da kuma shirin mata da ƙananan yara na Abu Namu, kafin daga bisani makaranto saƙonnin da kuke aiko mana. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Hukumomi a ƙasar Girka na ci gaba da ɗaukar matakai da saka tsauraran dokoki domin yaƙi da kwararar baƙin haure daga Afirka da ke yunƙurin isa ƙasashen Turai ta barauniyar hanya. Matakan baya-bayan nan dai sun haɗa da ƙin yin rajistar 'yan gudun hijira da baƙin haure da suka shigo Girka don samun mafaka. Mu'awiya Abubakar Sadiq ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Με νομοθετική ρύθμιση που θα κατατεθεί αύριο στο Κοινοβούλιο προχωρά στην αναστολή.
Firaministan Girka kenan Kyriakos Mitsotakis ke sanar da zauren majalisar dokokin ƙasar aniyar gwamnatin Girka na dakatar da rijistar bakin haure masu neman mafaka da suka fito daga Afirka ta yankin gabar ruwan Libya. Hukumomin Girka dai sun ce matakin na wucin gadi dai da akalla zai shafe tsawon watanni 3 yana gudana. Gwamnatin ƙasar ta ce a yanzu ta ɗauki matakin tsare 'yan gudun hijiran ne da ke ƙoƙarin shiga tsibirin Crete, wanda ke da matuƙar muhimmanci a ƙasar. Wannan matakin gwamnatin na zuwa ne a daidai lokacin da masu neman mafaka sama da su 5,000 suka isa gabar tsibirin Crete a 'yan kwanakin nan. Sai dai Firayim Ministan Mitsotakis ya danganta matakin kin rijistar bakin haure a matsayin somin taɓi na rashin sani da sabo da gwamnatin sa za ta nuna kan lamarin shige da fice.
Όσοι μετανάστες λοιπόν εισέρχονται παράνομα στην χώρα θα συλλαμβάνονται και θα κρατούνται.
Ya ce mataki na gaba da za mu ɗauka shine samar da ƙarin hanyoyi na toshe gabar tsibirin Crete na dindindin, a don haka za mu iya takawa lamarin burki sannan mu tsare duk waɗanda suka shigo ƙasar ba bisa ƙa'ida ba bayan dakatar da rijistar bakin hauren.
Να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο και τοπικά.
Kwararar masu neman mafakar ya haifar da cikas a fannin yawon buɗe ido a Crete na Girka, kasancewar masu neman mafakar sun mamaye tsibirin. Hasali ma sama da bakin haure 2,000 ne suka biyo ta gabar kogin Mediterranean a ƙarshen mako, wanda ya kawo adadinsu ya kai 10,000 a cewar alƙalumman jami'an da ke gadin gabar ruwan. Firaministan Girka Kyriakos ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen takawa bakin hauren burki.
Η ελληνική κυβέρνηση στέλνει ένα μήνυμα αποφασιστικό.
Ya ce dakarun ƙasarmu na nan na ƙasa da na ruwa da kuma masu tsaron gabar tsibirin Crete, kuma sun shirya tsaf domin haɗaka da mahukuntan ƙasar Libya domin kare hanyoyi ko daƙile tasowar bakin haure daga gabar ruwan Libya. Haka kuma muna duba yiwuwar mahukuntan Libya su ba mu haɗin kai na dawowa da bakin haure ta inda suka bi.
Προς όλους τους διακινητές.
Firayim Ministan Girkan ya sanar da zauren majalisar dokokin ƙasarsa cewa duk wasu bakin hauren da suka shiga ƙasar ta hanyar da bata dace ba to za a tafke su a kuma tsare su. Ya ce waɗannan matakan da suke ɗauka wani martani ne ga masu safarar bakin haure da kuma wakilansu. A baya bayan nan dai wakilan hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ministocin ƙasashen Girka da Malta da Italiya sun tattauna da gwamnatin Libya da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin jagorancin Abdulhamid Dbeibah a birnin Tripoli dangane da shawukan matsalar kwararar bakin haure da ke kwarara zuwa ƙasashen Turai. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta binciki matakin da hukumomin Athens suka ɗauka na dakatar da rijistar masu neman mafaka na wani ɗan lokaci daga Afirka, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi da matakin.
Rahoton Mu'awiya Abubakar Sadiq kenan. To duk da dai waɗannan matakai masu tsauri da ƙasashen Turai ke ɗauka baya ga haɗura da ake gamuwa da su akan hanya ko ma idan an samu sa'ar isa Turan, matasa na ƙeƙesa kai da ƙasa domin yin wannan kasada. Dangane da haka ne daga nan Bonn na tuntuɓi Dr. Yahaya Badamasi, masanin zamantakewa da kuma halayyar ɗan adam a jamhuriyar Nijar, Don jin dalilan da ke ci gaba da ingiza matasan Afirka ga yin hijira ta hanyar da bata dace ba da kuma yadda za a tunkari wannan lamari da ke laƙume ɗimbin rayukan masu jin jini a jika daga ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara.
Shugabanni kowa riga ya sani mafi yawa azzaluman mutane ne wanda suke babu kyakkyawan mulki wanda yake ɗaukar matasa ta hanyar ba su ilimi nagartacce ingantacce, ta hanyar ba su in sun kammala wannan karatu wato aikin kenan. Shi yasa aka ce abin da kaga ya tura wato bera cikin wuta ya futar zafi. Shi yasa kenan da su zauna su riƙa gani ana ci babu su, kenan gwara su kama wannan hanya, musamman wa abin da ya shahi cikin teku ruwa. Shi yasa kenan matasa suke mafiya yin wannan zaɓe.
To su matasan da ke yin wannan zaɓi, shin neman kuɗi ne suke ko kuma suna jefa rayuwarsu ne cikin haɗari?
A ka san kamar wanda ya sha wanda ya tsallaka Turai, to ai kuma kamar ya samu kashi ta yanke saka. Saboda mafi yawan sun je neman kuɗi suke yi su girka rayuwar su turo kuɗaɗen nan. Saboda zan baka misali, bincike na Bankin Duniya ta Mali. Kuɗaɗen da 'yan ƙasan Mali na ƙasashen waje suke turowa a shekara ya yi tallafin da ƙasar Mali take samu a gabaki da.
Amma Dr. Yahaya Badamasi, wani sa'i matasan kan fada tarkon 'yan damfara waɗanda ke kai su turan kuma su ringa ci da guminsu, wato ina nufin matasan na aiki amma wasu na karɓar kuɗi.
Wannan kamar yadda na wadi cikin haɗarurruka, kamar cikin jerin haɗarurruka da ke akwai irin wa'annan mutane muggai wanda suke ci da gumin mutane. Shi yasa ma an ka ɗauka a cikin alif 2015 Jamhuriyar Nijar ta ɗau wata ayar doka wanda suke yaƙi da irin wannan mutanen muggan mutane wanda suke safara domin su tasu kuɗi. Kuma ta wani fanni ai ka riga ka san yanzu yau aiki da musamman yanar gizo-gizo yana jan hankalin mutane. Akwai wanda suke tallata manhajar su wanda sai sun yanda suka sayo matasa cikin wannan wato gadar zare nasu domin su yi amfani da su.
Ina gabatun waɗanda ke taimakawa matasa domin tsallakawa teku ko kuma ke ɗora su akan hanya, taimakon matasan ne suke ko kuma haɗari ne suke jefa su?
Akwai mutane wanda suke irin wannan, amma yanzu kamar bincike ya nuna an ka ɗauka yankin Morocco, yankin Tunisia da ma gaɓar ruwa ta Libya. Saboda tsananin doka da aka ɗauka yanzu mutane sun dan tsorata. Mafi yawa ɗimbin wato matasan ne suke haɗa kansu su kera kwale-kwale da kansu wanda zai ɗau ya samu ya su tsallaka. To matsalar da take faruwa ake samun ambaliya ko kuma ruwa ya cinye su shine an kera wanda zai ɗau mutum 5 misali, sai mutum 15 ko 20 su hau.
Dr. Yahaya Badamasi, ta ina kake ga za a tunkari wannan matsala don matasa su ringa tsayawa a gida a ringa cin moriyarsu?
To lallai na farko dai kayan mu kai ga matasa shine ga wato hukumomi ko iko wanda suke nan wajen. Saboda kowa riga ya san Afirka akwai ɗimbin arziki. Na farko a yi kyakkyawan jagoranci shine zai sa ke na matashi ta sha'awar ya je ya sa kan shi cikin wani hatsari ba da kyau. Abu na biyu kuma su wanda suke so shine su ɗau hanya wanda suke kyakkyawa wanda ba su da hatsari. Kuma ma'an da so samu ne ba sai lalle an ji a rayu lalle, amma a nan ma ana iya samun fasaha a kirkira abubuwa mu tsaya mu gina kasashenmu. Amma nan kuma kowa riga sani ba a iya samun ci gaba isasshe sai da ilimi musamman na zamani.
Dakta Yahaya Badamasi kenan, masanin zamantakewa da halayyar ɗan adam, bugo da ƙari shugaban reshen Alternative Espaces Citoyens na yankin Damagaram da ke jamhuriyar Nijar. To a jamhuriyar Nijar ɗin, ƙasa da shekaru 2 bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wanda ya kasance wato mafi samun goyon bayan al'umma a tarihin ƙasar. Sannan a hankali wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin sun fara dawowa daga rakiyar sojojin da ke mulki. Duk da cewa har yanzu da sauran farin jinin wato sojojin a idanuwan wasu 'yan Nijar ɗin. Daga birnin Tawa ga rahoton da wakilinmu Isu Maman ya aiko mana a game da wannan batu.
Tun daga ranar Laraba 26 ga watan Yuni 2023, bayan da duniya ta tabbatar da sojojin ƙasar sun karɓe ragamar iko ne, aka samu dandazon jama'a da suka nuna goyon bayan su, lamarin da ya karu a zahiri bayan da ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai da yawo ta yi barazanar aukawa ƙasar domin maido da hambararren shugaban. To sai dai kuma sannan a hankali kusan shekaru 2 kenan, wasu daga cikin magoya bayan sojojin sun fara nuna murna ta koma cika gare su, irin su Bubakar Idrisa Kado.
Da aka yi juyin mulki an ce za a yaƙi wasu abubuwa, musamman ma cin hanci da rashawa. Muka ga har yanzu ba a ɗauki wasu matakai ba Wanda za a ci na musamman wanda za su yaƙi cin hanci da rashawa. Wasu faratika da ake ta yi na lokacin siyasa sai muka ga har yanzu suna ci gaba. Na biyu kenan, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani soji ne, ya kamata a ce mulkin soji ne ake a bayyawar kusantar da kanshi da 'yan siyasa.
To amma kuma ga Habibu Atiku, wani mai ra'ayin manufofin sojojin, ya ce su kam sai abin da ya ci gaba ga goyon bayan da suke yi.
Waɗanda ke tunanin sun gaji da goyon bayan wannan tahiya ta sauyi da mun ka samu, to sai in ce dama ba su kama da gaskiya ba. Ko dai sun yi zaton wani abu wanda yake na biyan bukatunsu, buƙatar bata biya ba, ko sun yi zaton cewa za a koma a gidan jiya na demokarasiya da an kai tsawon shekara 35 ba da bata lokaci ba. Mu da gaske muke yi, mu dama tun lokacin da an kai ji mulki, to mun ce wannan ya zama shine ji mulki babba wanda yake kuma mai tarihi. To abinda mun ka roƙa Allah ya bamu, har gobe muna so ne, kuma kullum muna kyautata zaton abinda muke so mu gani nan ya tabbata.
A cikin hikima, Shekaru Alhaji Musa ya ce goyon bayan da 'yan ƙasar suka ba da ya wajiba ne a kan rantsuwar amanar da shugaban ƙasar ke yi lokaci zuwa lokaci.
Lokacin da sun ka zo shekara 2 baya kuna taɓa musu, kuna appreciate, ku neman amana da sun ka ɗauka, Allah ya kaddarci su cika ta, zan 'yan ƙasa su zama ɗai a gaban doka, kuma 'yan ƙasa wurin arzikin ƙasa kuma su zama ɗaya a wurin amfani da shi. Shi mutumin da ya yi gaba da faɗi da arzikin ƙasa, an tafi a hankali zai zo gaban shari'a.
Duk da dai wasu na nuna dawowa daga rakiyar sojojin sabanin can farko a dalilin rashin ganin kwalliya ta soma biyan kuɗin sabulu, ga Alhaji Jafar Dubai ya ce an samu sauyi sosai a jagorancin da sojojin ke yi cikin shekarun 2.
In ka duba ka gani, shi goyon baya akwai wanda ake yin shi tsakani da Allah kuma saboda Allah, saboda kuma son ƙasa. Akwai wani goyon bayan da za a ba da da wata manufa, to shi wanda ka yi ma wannan goyon bayan in ya gano manufarka ba ta ƙasar bace, to ka gani daga baya kai ne zaka koma maki. Su kuma sojojin nan alhamdulillah sun zo ne da niyyar su kyautata ma ƙasar Nijar kuma su hiddo ta daga cikin ramen da an ka shigar da ita. Su suke tahiyar da tsaronta, su suke kula da komai, su suke bata makamai da kansu. Wallahi 'yan Nijar sun kwantar da hankalin su, za a samu ci gaba fiye da yadda ba a tunani.
To shin wai ma ko me ya jinyo wannan rarrabuwar kawuna daga cikin magoya bayan sojojin ƙasar? Dr. Muhammadu Attanamaiwa, malami a jami'ar Tawa, kana mai fashin baki.
Ɗaya ɓangare akwai dalilan da su sojojin suka kafa hujja da su domin karɓar mulkin, wa'anda suka hada da matsalar tsaro kuma da inganta jagoranci. Dangance da matsalar tsaro, yau al'umma suna kuka da ƙarancin tsaro. Dangance kuma da inganta mulki, kusan in ce yau al'umma ba su ga wani canji ba da abin da aka baro baya. Duk halayen da sun ka sani a lokacin mulkin 'yan siyasa, babu wani ja baya da suka yi. Wa'annan dalilan suna iya zama hujja ta al'umma su yi ɗari-ɗari da wannan mulki.
Da dama dai daga cikin magoya bayan sojojin na ganin tsaffin 'yan siyasar ƙasar na da tasiri sosai ga yadda sojojin ke jagorancin ƙasar, sai dai kuma Allah ne kawai ya san namijin hankaka. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma. Baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn, za a iya sauraron mu yanzu haka kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Gaba kaɗan shirin zai leƙa Najeriya har ma da yankin gabas ta tsakiya. A wani abun da ke iya kaiwa ga yamutsa hazo a tarayyar Najeriya, hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da kuma ta'annati da dukiyar ƙasa ta ce ta gano wani cin hanci da ke da girman gaske a kamfanin man fetur na ƙasar, wato NNPC. Duk da cewa dai hukumar bata ambato yawa da ƙila lokacin da aka tafka wannan almundahana ba. Amma shugaban EFCC ya ce a cikin tsawon makonni guda 3 da fara bincike a kamfanin man na Najeriya, girman cin hancin da suka kai ga bankaɗawa yana da matuƙar tayar da hankali. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Tun bayan sauka ta shugabancin Mele Kolo Kyari da ya kafa tarihin zama mafi daɗewa a cikin NNPC, ake kallon ƙalo kila na bincike ga kamfanin da ko bayan cinikin ɗanyen man tarayyar Najeriya zuwa waje ya ɗauki lokaci na zaman ɗaya tilo da ke shigo da tatacce cikin ƙasar. To sai kuma EFCC ta ce ta ƙaddamar da bincike. Ta ce ta gano haccin da ke tada hankali a lokaci na ƙanƙane. Duk da cewa dai shugaban hukumar Ola Olukayode bai ambato yawa da lokacin hancin ba. Sabon zargin da na ƙara fitowa fili da tsohuwar al'adar hancin ta lokaci a kamfanin.
Shi ma kwamitin kula da kisan kuɗi a Majalisar Dattawan Tarayyar Najeriya da dama ya ce kamfanin ya